Idan yau ka gina masallaci, su ce ai ba priority musulmai ba ne masallaci. A musulunci ba magana ake so ba, aiki ne. In wani ya gina masallaci a ƙauye, kai kana ga ba daidai ba ne, makaranta ya dace a yi, sai ka nemo kuɗi ka zo ka gina makarantar. Haka ake yi. Ba a ƙalubalantar mai aiki da magana, ana ƙalubalantar mai aikin alheri da aikin alherin da ya fi nasa ne, ba da surutu ba. Surutu ga kowa ya iya. Ha, ta za ka zo kaza? Wani in ya sayi mota ya ba wani liman sadaka bisa zai to kaga yadda ake lalata limaman. Amma shi fa ɗan duniya ne, fala saddaka wala salla. Yana shiga motar miliyan 10, an samu kwatano ta miliyan 2 an ba wa liman, duk hankalinsa ya tashi, wai ba shi ne dace a yi ba. Ai da haka ake bata limaman. Kai ka ji liman ya haddace Qur'ani, wai ana magana wai an bata shi. Ha, in ba haka ake yi ba, kai sai ka zo ka yadda ake yin. Yanzu tafsirin da ake yi, akwai wanda zai ce ba fa jiyar da mutane dace a yi tafsirin ba. Me dace a yi? A ciyar da marayu. Wallahi al'azim, a cikin masu ɗaukar nayin tafsiri akwai wanda a banan nan ya biya tafsiri a nan, amma a banan nan ya sayi shinkafa tirela 100 ya ce a raba fi sabilillahi gari gari. To shi zaka ga a ciyarwa? Kuma in aka yi aikin alherin, bayyanawa ake yi? Ai ba faɗa ake yi ba. Idan ya faɗa a nan, mu muka ga daman faɗa, wani ma ba faɗin sunansa. Da ya je can yin ba faɗi sunan ba za ka sani ba, ba za ka iya sani ba. To amma sai mutum ce ai ya dace a ciyar, ko kuma wani yana da hali ya ce hajji zai je, kaga yadda ake ta kashe kuɗi, wai sai ya tafi hajji. Ina ruwanka da kuɗinsa, zai bauta wa Allah. In ba haka ake ba, kuɗin hajjin nan kana ga ya dace a ɗauke shi ne a ba da scholarship, ka yi daidai. To nemo kuɗin scholarship ka bayar, kai ma ka yi aikin alherin. Amma ba a ƙalubalantar mai aikin alheri da surutu, ana ƙalubalantarsa ne da alherin da ya fi aikin alherinsa. Wannan shi ne abin da addini ya karantar da mu, amma ba da surutu ba. In surutu ne kowa ya iya, kuma ba a taɓa ciyar da addini gaba da surutu ba, sai da me? Sai da aiki. Aiki ne yake bunƙasar da addini. Magabata sun yi aiki kuma sun ɓoye aikin, Allah ta'ala ya sanya alheri a ciki. Duk abin da muka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi, da wannan, alimun, mai ilimi ne. Amma mu riƙa koyan ɓoye aikin alheri. Ba daidai ba ne duk aikin alheri kuma sai mun watsa shi. Idan mun yi, mu bari tsakaninmu da Allah. Amma kuma mu koyi ɗabi'ar idan an mana alheri, to mu gaya makusantanmu fa wane ya mana alheri. Kana zaune ba ka yi zato ba, wani ya tura maka naira 100,000 da shinkafa buhu 5 ko buhu 10, sannan kuma da yadi 10. Sai ka kira iyalanka ka ce wallahi Alhaji wane ya turo kaza da kaza a account ɗina, kawai sai na ga alert ɗin 100,000. Sai ka gaya musu. Kana fita, wallahi jiya na samu alheri. Ko makwacinka yana godiya, mun ga kwanan shinkafa uku, wallahi wallahi haka kawai wani amini na Alhaji wane nan ya turo mini. To mu zama idan mun ci, kar mu goge baki, mu yi shiru bakin mu aleko. Kai wanda aka maka alheri, ka koyi ɗabi'ar faɗa da godiya, akalla ga makusantanka su sani. Amma shi wanda ya aikin alheri kuma ba a so ya faɗa, ya bari tsakaninsa da Allah.